Rasulallah, na fahimci baiti 1000 da na rera maka yanzu ta wannan ƙasida Ɗaibatul Garra. Wato misali na da wannan abun shine kaman ƙwayar zarra ce. Kagan ƙwayar zarra ko? Kaga ƙanƙantar ta ko? To a ce ita aka ɗauko aka ajiye ta a gaban dutsen Uhudu, aka ce ke wannan ƙwayar zarra yi mana bayani cikakke akan dutsen Uhudun nan, za ta iya? Saboda ƙanƙantar ta me za ta gani, me za ta iya faɗa? Sai ce to misali na da kai ya mafi haka, ni a gabanka ai ko ƙwayar zarran ma ban kai ba, kai kuma a gabana ka ninka dutsen Uhudun ya fi sau miliyan. To me zan iya faɗa a kanka? Kaga Shehu Yusuf Nabahani abin da ya faɗa ke. Idan Shehu Yusuf Nabahani da hatta Shehu Ibrahim ya bashi stamp, ya bashi lasisin girma, ina daga cikin waɗanda suka ci ƙwallo cikin hidiman manzan Allah. To yanzu ya zaka ce da waninsa kuma? Shehu ya ce faka abun wa Hassanu wa najlu rawahatin wa Yusufu. Kaga Yusufun Nabahani kenan. To tunda Shehu Ibrahim dai ka san ka sallama masa a cikin san annabi ko? To shi da kansa yace wa Yusufu, Yusufun Nabahani fa kenan, wal Busiru da Busiri yace khairu khadimi, ce waɗannan samun irinsu cikin annabi da wahala. To da yake ka san mun zo a cikin wani zamani mai wani irin shu'umanci. Yanzu ko a Kano kwanan nan wani na cewa wai Busiri ba malami bane. Amma me laifin Busiri? Saboda laifinsa yana cewa ya akramal khalqi maliman aluzu bihi suwaka. Wannan yayi laifi kenan. To saboda haka Shehu ya ce, Shehu yana cewa ma tarakal Busiru qawlan liqa'ilin. Busiri ya riga kowa ya faɗi bai ba komai ba ga wani wanda zai yabi manzo Allah ya faɗa. To Shehu radiyallahu anhu ya ce Yusufun Nabahani, Yusufun Nabahani ya yi yaban manzo Allah. To Shehu ba da kansa a cikin bayan ya gama diwani kaf ya gama, malam wani irin salo ne na yaban annabi ba ya amfani da shi a diwani ba. In dai ka san yadda ake yaban annabi, ka ɗau diwani kai kallo, za ka ji ma'anonin da wasu mawaƙa ma ba su iya wannan salon ba. Ko za ka ji Shehu ya amfani da shi ina yaban manzon Allah. A diwaninsa ne za ka ji ana wa aizan ara ainihi tushbihu ainahu ko jamalan fa hal tulfili Ahmad min sunya. To a ce dalla lalaba a cikin mawaka wane ne ya karanto irin wannan, ya ɗauko wannan ma'ana ya yi manzo Allah da ita. Shehu yana cewa ni a gani na ya Rasulallah, wannan tsananin kyau da Allah ya baka, da tsananin martaba da Allah ya baka, da tsananin mukami da Allah ya baka, ba za a iya cewa ga wani wanda ya kama da kai ba. Yace amma na bincika na gano mutum ɗaya ne ya kama da kai a cikin wannan sifa taka mai kyau. Za a samu wani mutum ƙwaya ɗaya wanda ya yi kama da kai a cikin martabobinka da siffofinka ma kyawawa. To an tsaya ana sauraron Shehu aji, wanda mutum ne wanda har ya kama da manzan Allah a cikin wannan martabobi? Shehu ya ce ai ni a gani na dai kai ne ɗin dai kai kama da kanka. To shi ne sai aka kamar an yi tambaya ne, to Shehu ya za ka faɗa haka? Sai ce ah to ya ba zan faɗa haka ba, hal tulfili Ahmad min sunya, kai in an ce ka nemo na biyan annabin ka nemo shi. Isa ka je na cewa fa Ahmadu fardun jauhar. Ka san aljauharul fardu ya ka san ba zai rabu ba.